To masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Asma'un Dutse, Asma'un Togo, ta Chadi, ta Kamaru, Asma'u gida gida Baby Nice Takwe na Basal. Yau ma gashi Allah ya ƙara dawo da ni inda za mu ɗora yau daga ƙofar ɗan Agundi nake, ga kuma na shigo ta Yaya Gusau ta Sharaɗa, gani kuma da ikon Allah. Za mu ɗora kuma daga inda muka tsaya. A shirin da ya gabata, masu sauraro in kuna biye da ni na san kun riƙe, mun tsaya ne a inda muka ji sabon gidan aiki su kuma ba sa son addu'a. Ka ɗaga hannu kai roƙo, mata gida ta hana ki kuma kin ce ina, ai dole komai sai da addu'a. To sai mu ji ita kuma ya aka ƙare da ita.
To, assalamu alaikum masu saurare. Yau wato a lokacin da ta nuna min ba ta son wannan addu'a, ni kuma na nuna mata sai na yi. Sai na ce mata kai kawai shi kenan, tunda kin ga daga dawo haka daga gida ba za ka ce kaza ba, sai na ce mata to. Muka ci gaba da zama dai haka. To ita ma tana da 'ya'ya, kowa da ɗakinsa daban, sai a ce wai yarinya fa budurwa kake za ki je wai ki tashe ta. Ki mata menene, ki gyara mata ɗaki, kuma sai ki zo ki gyara wa yarinya sif mai kusan 6 ko mai 4, wallahi akan abu ɗaya da take nema sai ta watso kayan nan gaba ɗaya.
Ta kayan. Ta watso kaya.
Wallahi sai ta watso kaya gaba ɗaya.
Subhanallah.
Sai ta watso kayan nan, kuma in aka ga in ta watso kayan nan ke za a ce fa ki zo ki kuma gyarawa.
Mm.
Ke za ki kuma gyara kayan nan. To shi ma wannan gaskiya dai sai na yi haƙuri akan haka. Kuma dama su za su shiga kan masai su yi buƙatar su, amma ba su iya flushing ba.
Mm.
Za dai su gyara jikinsu amma ba su iya flushing ɗin abin da suka yi ba.
Mm.
To shikenan muna zaune da ita a haka. To zan yi wanki, ita ma zan yi guga, ɗakin ɗanta namiji zan shiga in gyara.
Mm.
An abubuwa suka ci abinci zaki bi su ki je ki ɗauko ki goge.
Mm.
To ita kuma sai ta zo sai kiga ta shafi guri da hannunta, sai ta ce miki wai shufi, wai ki kalla bai yi ba.
Mm. Ita.
Eh, har ga rufa in kika masahi, eh, sai ta yi haka da hannunta, in ta goga sai ta ce miki ki duba wai akwai turaf a gurin, akwai ƙasa, ki duba ki gani.
Ita uwa. Mm. Mm. Mm.
To ita kuma wannan Allah ya kai.
Matsalolinta.
Eh, sannan kuma ita wai kullum sai kin mata kek da safe.
To.
Sai kin mata kek da shi za ta sha baƙin shayi.
Mm.
To da wa'annan yara nata dai su ma dai gaba ɗaya yaran ne gaskiya dai ba su da kirki. Amma a haka nake zaune kuma sannan kujera ce sai TV a falo, kullum kujerun nan sai kin janye su, tunda masu soso ne wanda ake ɗaɗɗora, sai kin kakkarkaɗe kin goggoge, sai kin ciccire.
Eh, kaɗan cika ciccire, eh.
To duk dai ana haka dai abu bai daman ba, sai ranar ashe ta yi sanda ta biyo ni ina wannan sallah.
To.
Tunda a lokacin gaskiya na samu kusan kwana 20 a gida.
A gida.
Tunda ni dama kin san su ba sa zama guri ɗaya da 'yar aiki.
Ta.
Can ɓangaren ki za a baki daban.
Mm. Ke ko abin da zai kaki bauta ki tafi.
Sai dai ki zo ki masa aiki ki fita can ɓangaren ki. Ashe ta yi sanda ta biyo ni, shi kuma aka ci sa'a shi ma ina wannan addu'a.
Ta.
To shikenan sai ta ce mana in haɗo kayana ba zan zauna mata a gida ba. Kai faɗa ma ta dinga yi don me isa ba ta gaya min ba, na ce wallahi dole in yi.
Kina an. Mm.
Tana fidda hannu ita ma sai ta mara.
Me ya ja haka ne?
Mari?
Wallahi mari na tai. Na ce ni kika mara saboda ina addu'a a gidanki? To shi dai wannan gaskiya Allah bai ban iko na rama ba.
Mm. Kika ƙyale ta.
Amma gaskiya ne kuma ɓacin rai sai raina ikan sai na kama kuka haka.
Mm.
Sai na ce mata wallahi ba zan zauna saboda kina morata ina morarki, kowa zai ƙaru da kowa, ki mai da ni kamfani.
To amma kina magana ci maka abinci.
Eh, abinci ita gaskiya da akwai a gidanta, kuma ita inda tafi waccan idan ta gama za ta zuba miki a kwano, amma ba fa da arziki ba.
Ita ana ci? Mm. Mm. Na gane ba za su bari sai kin wannan.
Kaɗan za a zuba miki, eh, kaɗan za a miki, kuma ruwa ma in za ki ɗauki faro irin na jarka haka ki sha, sai a ce a ki tafi dispenser haka ki je ki matsa a ciki ki je ki sha, ko kuma a ce ki tari na famfo na gurin wanke wanke, kuma ko su ba sa sha ko shayi ba sa dafa da shi, sai a ce ki je ki sha.
Na gane. Mm. Mm.
To abin da ya kai mu haka sai ta tafi ta ce da mijinta ya za in dinga ja musu abu a cikin gida. Nake nan kuma hakan suna da tsoro ne kuma shikenan kawai sai na gangaro akwatin ma irin mai ƙarin na tunda kin ga bani da kaya ma da yawa lokacin kin ga na dawo duk kayana na bar su a gida.
Su tsoro ne da su yasa kamar haɗa ki suke da Allah. Mm.
Na ɗauko jakata kawai sai na zo bakin gate sai aka sa mu kulli. To ashe ta kirawo askarawa.
Ta.
Ta kira askarawa, fito wannan da zan yi na gansa mota guda da bindigogin su. Sai gaba na yanke ya faɗi, eh, amma yan sanda na nan mota guda fa biyu guda biyu fa
Kamar su jami'an tsaron su na can kenan? Mm. To.
Me ya ja haka ne?
Mm. Aka yi miki.
guda biyu fa kamar wacce ta yi kisan kai. Ɗaya ma har da an kwafa a hannunsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma duk bindigu a hannunsa, na rantse da Allah sai gaba na yanke ya faɗi sai na ja da ba. Sai ɗayan ya miƙo min ankwa wai in zo mu tafi.
A'a.
Ai ta ce don me isa mata gida ta gaya min abu ba ta so, ta ce a maida ni Najeriya, saboda haka sai an kai ni sijin za a maida ni Najeriya.
A a a A a.
Na ce sai an kai ni sijin. Na ce ni ba ita ta kawo ni ba. Na ce kamfanin, na ce wane wane shine mai kamfanin mu, kuma ga lambar wayar kamfanin mu ku kirawo.
Mm.
Sai suka ce su ba su yarda da wannan abu. Kin san suna su ba sa laifi.
Mm.
Ba kamar mu nan Najeriya ba, kana da laifi, kana da wannan ɗinka dai gashi na kin san dai haka ƙasar ta mu sai addu'a.
Sai addu'a. Mm.
Suna su baya laifi. Muka dai dinga dai mushakil da su a gurin, su faɗa in faɗa, su faɗa in faɗa. Kawai suka sani a mota askara da kayana. Ana sa su a mota askarawa, sai aka ce shi ma da mai gidan ya shiga, zai je yi cike cikin za a mai da ni Najeriya.
Mm.
Shikenan muka zo da mai gida sijin. Ana kani sijin ɗin nan babban guri, kina dosa gurin ma gaban ki zai faɗi, saboda ga hoton hannu, ga hoton ratayewa, ga me irin da duk farin fasta ɗin nan duk an yi dai a gurin.
Kai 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 duk sun yi eh.
Na ce inna lillahi, na tsoratarwa, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi na tsoratarwa.
To a lokacin an shiga yanayin gari irin na kaman ba shiga ba fita ɗin nan.
Mm.
To aka kai ni gurin nan, ya sa hannu ya a lokacin masu ta rinka wallahi dole ki tafi Najeriya.
Ita matar.
Dole ki tafi Najeriya, kin gama aiki a Saudiya. Sai na ce to ai baki yi Allah ba.
Ta biyo ku ita ma?
A gidan nata a bakin gate.
Mm. Mm.
Sai na ce ai baki yi Allah ba. Na ce tunda baki kika kawo ni ba, na ce in shan ruwa na ya kare, na ce babu damuwa alhamdulillah. Na ce ku ne haji bai dame ku ba da umara. Na ce ni ko duk na je na yi kuma na gode wa Allah. Na ce in tafi babu komai. Wallahi tallahi in gaya miki haka aka sani a motar nan aka kawo ni sijin ɗin. Na gaya miki ga hoton wannan abu gaba na yanki ya faɗi. Tam. Aka tura ni da jakata gurin ma ƙofofi ne ma kafin ki tamma da mutane. Aka tura ni aka ce in shiga, shi kuma nan na ba su yana cike ciken abu. Aka ce min ainihin kotun ce da ake zartar da hukunci
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta. Yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Taɓi.
a cikin gurin.
In ka kama a yanke hannu a yanke, in kisa ne kuma su a harkar su nan da nan.
Shikenan. To shikenan da muka shiga sai aka sayar ga wasu mata sun ci riga da wando irin haka, masha Allah, manya manya nake gaya miki yan garuruwa.
Mm.
Sai ga su, ke ce aka kamo ki? Nace ne ba kamo na aka yi ba. Ɗaya tana ɗan jin Hausa a cikin su, tana ɗan jin Hausa, aiki take yi a gurin.
Mm. Mm.
Sai ta ji ina hasbinallahu, sai ta ce ke yan Najeriya ce? Nace eh. Sai ta ce min ita ko ƴar Kamaru ce ko ƴar ina ce, tana ɗan jin Hausa.
Mm. Mm.
Sai take ce min to shikenan ki bari zan zo ɗakin da aka kai ki za mu yi magana. Wata ta zo sai ta ce in biyo ta ɗaki. Wallahi duk sai da aka cire min kaya, wai ko na shigo da wani abu.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Kaya.
Eh wallahi da sa a baya haka sai an zazzazzage ki, sai an kakkarkaɗe ki, ko kin shigo da wani mugun abin saboda yan ciki.
Oh. Mm.
Wallahi ɗaki ne ya fi 100 a cikin gidan nan.
Mm.
Yari yari, wata ma wallahi tallahi kin ganta sai kin mata kuka a cikin gidan nan.
Mm.
Na ce yanzu ni nan haka Allah ya kani, tun ma kafin a zama karkaɗe karkaɗen na kira kamfani, sai ta aka ce ai yanzu gari ba shiga ba fita, ba za a saurari ƙorafi na yanzu ba, da halin da nake ciki in yi haƙuri. Sai na ce to shikenan. Aka gama karkaɗe ɗin aka ce ba matsala, sai aka kai ni wani ɗaki ni kaɗai. Aka kai ni ɗakin nan ni kaɗai da gado ba laifi, ɗakin mai kyau aka kai ni. Ana kai ni ɗakin nan na tsaya na ga lamba lamba ce. Aka kawo mini irin da kamar dai a gidan yari, aka kawo min kayan da zan saka.
Amma wayarki ba a karɓa ba.
Na ba sa karɓar waya gurin.
Ba a karɓo wayarki. Mm.
To dama kafin a kai ni ɗakin akwai kankanta, za ki je nawa ne kuɗin ki za ki kawo, za a irga, za a sa emblem, za a ajiye. Idan kina da wani abu za dai a baki da waya ɗaya, in waya ki ta ɗaya za a karɓa a haɗa a ajiye, a sa sunan ki da garin ki a emblem a sa da kuma rakwace ɗinki, kin gane, za a ajiye.
Mm. Mm.
To shikenan aka kai ni ɗakin nan, na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka, na ɗaga hannu na ce Allah da saninka.
Mm. Ki da kin san haka ni ma da baki dawo da kika je Najeriya ki.
Na ce Allah da saninka, na ce Allah kaga abin da kuma a lokacin gaskiya ba wani abu na samu ba. A lokacin na san dai na sai fili guda ɗaya.
Mm.
Sai na ajiye shi. Na ce to ni kuma gaskiya har ga Allah rayuwar yara na nake duba, ita ta sa na dawo. Musamman ta ga 'ya'ya mata kuma a lokacin nan har yanzu ɗin nan fa iyayen sa ba wani abu suke yi musu ba.
Ha.
Kin gani abin da to isa ne na kuma da kinan ma wai kawazuci ko wani abu ba.
Mm.
Kuma a lokacin na ɗan rage miki sai aka fara neman lamba ta ana son a dani ni, kin ga ai na zama hajiya.
Tunda dai ba wani daɗi na gari.
Na zo Saudiya na da abin arziki.
Mm.
Duk wanda ya magana ya ce fa ni ne baban wani, sai in ce wrong number.
Mm.
A'a to sai in kashe wayata. To sanda nake buƙatar taimako ba a yi min ba, sai da naje wani guri nake shan wahala kuma sannan za a dawo mini, kuma alhalin ga 'ya'yan naku har yanzu ma ba wani abun kuke yi musu ba.
Mm. Shi ne ai ba su ma san wane da suka ji ki a hajiya. Ba ku iya ba wani sai ka dinewa ne?
To in na koma ma ƴar gidan jiya ce.
Ka.
Aka kai ni sijin ɗin nan, wata ta zo, tana zuwa sai na kira mama na ina kuka, baban mu ma na kirawo, na ce to tsautsayi ya faɗa mun, kunji kunjin da muka yi, amma an kana sijin, an ce za a dada ni Najeriya, amma dan Allah a yi min saukar Qur'ani, a yi sadaka.
Mm.
Duk abin da ya fi alkhairi Allah ya zaba. Ni ma a nan to dama da Qur'ani, ni ma a nan nakan ɗauka in yi karatu na haka, in yi abu kina bacci haka zaki ji an zo an kwankwasa an ce ki fito ki zo ki karɓi abinci da kaya da iri ɗaya fa a jikinku haka wasu kaman gidan yari.
Mm. Sai gidan yari. Mm.
To za a zo a Kwankwasa kuma ke kaɗai ba fa wanda zaki gani, baki isa ki shiga gurin wani ba, tunda duk bakin ƙofar ɗakin ku duk kyamara ce, kuma duk motsin da kike suna gani.
Kai kaɗai.
To a lokacin nan dai da ba daɗi ba daɗi, sai da na yi sati a cikin gurin nan. Sai ita wannan ɗaya sai nan kawai ina leƙe sai na ganta, ban san sunanta ba, sai na ce, "Baiwar Allah, madam." Sai ta ɗago kai ta ce, "Ai na rasa ɗakin da aka kai ki." Sai na ce mata ina room kaza.
Mm.
Sai ga ta shigo, tana shiga sai ta ce min, "Ya aka yi?" Na kwashe komai na gaya mata. Sai ta ce, "Ai wa'annan mutanen haka suke." Ta ce, "Wallahi ni ma kin gani kamo ni akai, amma kuma da suka ga ina da ilimi na, ina da me, kin ga shine suka bani aiki a cikin gurin nan."
Ikon Allah.
Suka ban aiki a cikin gurin nan, amma shikenan, ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda zan taimaka miki. Ya sunan kamfanin naku? Na gaya mata ne me, sai ta ban aron waya, tunda ba za a so miki kati ba, amma akwai data zaki dinga abubuwanki.
Mm. Mm.
Sai na ce sai aka kira kamfanin mu, shikenan sai aka ce ba a daga ba, ai gari ba shiga ba fita.
Mm.
To shikenan, a lokacin idan ta zo in rabon abincinta ne za ta bani guda biyu, komai za ta bani biyu. Wani lokacin ma ina bacci za ta zo ta ce min, "Yar uwa, to shikenan, bari na dawo." Har ta ban lambar ta ma, tana can gurin aiki, za mu ta ce min inda matsala ki gayan.
Mm.
To gaskiya su a duk sati akwai shuwa, akwai sabulu, akwai omo, akwai brush, akwai makilin, eh, akwai always, duk za su haɗa miki a leda za a baki.
Sai ya fi daɗi nan ma, tunda ba aiki za ka yi ba. Kuma ba aiki za ka yi ba.
Ba aiki zaki ba, kuma duk sati za a baki wani kayan ko sati 2. To idan ita take raba, ɗauri biyu take bani.
Mm.
Ɗauri biyu take bani inda ita ta zo rabawa. In abinci ne ma haka na gaskiya yana fannin gurin nan. To a haka dai sai aka ce to za a canja min ɗaki. An tunda ba aka duba na aka ce a lokacin ko ina da wani ciwon shi ma a gurin aka gaba na shi, sai aka haɗa na da mutane.
Mm.
Kin ga da ni kaɗai ce, sai aka haɗa mu da wasu muka zama mu uku, har da irin yan kaman Nijar haka aka har haɗa mu ɗin a cikin ɗakin.
Mm.
To sai na ji daɗi tunda ai ga wanda za ka yi hira da shi.
Mm.
To shikenan muna gurin nan a haka, sai ran nan sai na ce gaskiya zaman gurin nan ya ishe ni. Sai na sauko ƙasa, dama can sama ne ya kai wajen hawa 7 fa. Sai na biyo lifta, sai na sauko. Ina saukowa sai suka ce min menene? Sai na ce na zo gurin babban gurin nan ne, bata zo ba. Sai ita wannan ɗin nan sai take ce mini a'a, ina ga shigowar ta take ce musu. Shikenan sai na je na same ta muka gaisa, muna gaisa da ita, sai nake ce mata ni fa ban ga laifin da ne ba, yau kwana na 8 a gurin nan an kawo ni, kin ji kin ji kin ji kin ji. Sai ta ce ai yanzu ma ticket ɗina ake jira, za a tura na ƙasata. Sai na ce to akan me za ku tura na ƙasata, ga wanda ya sa hannu na shigo, kun san ai doka ce.
Mm.
Sai ta ce mun je za a to a lokacin sai na kuma sa aka yi min sauka a gida ta Kur'ani, ni ma kuma nan bana bacci, in ne bacci sai da rana, in yi alwala, in yi sallah, in ta addu'o'i, ina gaya wa Allah zaɓin Allah. To shikenan a gurin nan dai sai da na sati 3 a gurin, sai da na sati 3 a gurin. Shikenan sai ran nan sai na samu wa'insu mutum biyu, sai nake ce musu dan Allah dan Annabi ku taimaka min in fita daga gurin nan, kun ga kamfanin mu ba su san halin da nake ciki ba. To sai na samu wata ƙawata a kamfanin, nace ta turo min lambar wani dan Najeriya, ta wata ba ta kamfani ba, ta tura lambar sa ta private din lambar sa, tunda kamar suna da dan haka dai kamar ko suna soyayya.
Mm. Mm.
Ta turo min tace amma karki ce ni na baki.
Mm.
Na ita wannan dama tana kan katin waya.
Mm.
Na kirawo shi, wace ce? Na ce wance ce. Sai na fashe da kuka. Sai ya ce tsaya ke mun bayani. Na ce yau sati na 3 a sijin, ba na ganin kuwa, ko haske ba na gani, kaza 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 kaza, ba abin da ne kaza kaza. Ya ce min turo min location ɗin gurin.
Mm.
Na ɗauki location a wayata ne maza na tura masa. Sai ya ce okay, wannan ai guri kaza ne, bayan gari ne. Na ce ka taimaka min, na ce ne ba gudu ne a mai da ni Najeriya ba, amma kaza kaza, na dai gaggaya mai ina kuka. Sai ya ce min to shikenan, kin ga yanzu gari ba abu, amma bari zan rubuta in tura ta email, zan tura musu, kowa ma zai gani halin da kike ciki.
Mm.
To wallahi sai da ne sati 4 a gurin nan muna zaune, kuma aka sai aka dan fara ba mu aiki a gurin, tunda ai mun zama yan gida, za mu yi shara, mu wanke wanke, mu mopping haka, in an ci abinci mu za mu zo mu kwashe mu gyaggyara dai mu me dai, ka zama dan gida.
A wurin. Mm. Mm.
To shikenan ranar ina zaune sai aka zo aka ce wance wani daga Najeriya, tunda dama kuma a ranar gaskiya an zo an rarraba ticket, mota ma ta zo za a fita da mutane, wasu suna ta kuka irin haka.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Don wani tashin hankali da na gani, wallahi abin da ba zan taɓa manta da shi ba, wata baiwar Allah a gurin duk an farfasa mata nan bakinta da menene duk jikinta.
A gurin. Inna lillahi.
Sai nake tambaya ta, nace ke meye ya dame ki? Sai take ce ai dan aiki ne, baban gidan ne da take aiki shi ya mata haka da jikinsa fa ya mata a baki.
Oh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi tallahi baki ga tashin hankalin ba, duk nan ɗinta duka duk ya farfashe jikinta, da ƙyar take iya tafiya.
Kai.
Wallahi tallahi ranar na haka tana kuka ina kuka.
Mm.
Baiwar Allah nan. Shikenan aka kira ni wancan wani aka kira, sai aka kira mu huɗu, ashe duk yan kamfani ɗaya ne mu huɗu a cikin gurin nan, ba mu sani ba.
Mm. Mm.
Amma ni kaɗai ce Bahaushiya. Shikenan ana fito da mu, shikenan aka yi signing, aka yi abin da aka yi, aka ɗebe mu muka taho kamfani. Ana zuwa kamfani, to dama ka'ida ba a baki ki shiga ba sai an tsaya an tambaye ki menene matsalan ki.
Mm.
To shikenan sai aka fara tambaya ta me ya kai ki gurin nan, ya aka yi? Sai na ce ai kaza kaza. Sai aka kira mai gidan, sai aka ce ina wance yar aiki?
Mm.
Sai ya ce ai gani ina aiki.
Gata tana aiki, eh mana yarinyar kirki ta iya aiki. Wata fa ɗaya fa a sijin. Bai fa gaya musu ina sijin ba.
Mm. Mm.
Ai ta iya aiki tana da sai suka ce to ba ta mana, sai ce a'a ai waya suka yi da matarsa baya gida amma zai haɗa mu.
Mm.
Ni ma ga fa a kusa da su. Suka ce to kin ji abin suka ce, nace to sharrin su ne ba ku sani ba, wallahi haka na ce. Ta sun basu a zuwa Nana.
Sun bar shi a zuwan kina nan.
To shikenan sai na ce to gaskiya kun ji abin da ya haɗa ni da ita. Gashi abin da ya to a lokacin ma sai aka kai aka ƙi bari na in shiga ciki, sai aka kai bani wani ɗan ɗaki kamar bakin irin soro haka.
Mm.
To da wata 'yan Najeriya na san ta ita ma ta da hauka.
Hauka kuma?
Wallahi hauka tuburan.
Daga gidan aiki?
Eh, gane gane ta dinga yi wadda daddare sai ta dinga ganin ane mata abubuwan da ba za ma su faɗi ba wani abin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi talla don haka ina shiga ke 'yan Najeriya ce, nace ita ce ji nake lafiyar ta kalau, ta ciro yarurrukanta na golfa ta danka mun ungwana baki. Sai nace kaman yaƙin bani, eh na baki. To akwai Hausawan mu irin haka a gurin.
Mm. Mm.
To akwai wata irin kamar muna ce mata antuwanci antuwanci.
Mm.
Kin gane a gurin kawai sai na danka mata nace kin ga na wance ne, muka dinga kuka. To ni da ita sai da muka yi shi ma sati a nan kan abin nan in shiga wurin 'yan Najeriya inda suke. Su ma ko na taho da wani ciwon kan in kai wa 'yan ciki.
Ta.
Kin gane?
Mm.
To a haka dai suka duba suka ga dai lafiya ta kalau, aka ce a kai na asibiti. Na ce ni ba wata matsala ba komai, kuma wallahi kyan ma da ni a gurin ban yi a gidan aiki ba.
Tunda kin ga ai ba wani abu kike.
Kuma ga muta ba abin da kake yi sai dai kawai ka ci sau ukun nan, kuma sannan ko wanki sai kin so ga injin wanki nan sun kai guda 10 zaki je ki zuba kayan ki ki wanki.
Ga abinci ga komai. Mm.
A gidan aiki ko ina suke barin ki sa su ce miki kayan ki da Dauda kar ki sa miki a ciki, kar ki sa musu a ciki.
Ba sa ara.
To muka yi haka aka kani na koma kamfani na dai dan kwana biyu shi ma nan sai aka ƙara fitar da ni gidan aiki. Aka ƙara fitar da ni wani gidan aiki shi kuma a wanda gari ne shi kuwa, shi kuma a wani gari ana ce mai Najran.
Mm. Daga nan dai sai nan.
Shi ma eh daga nan sai nan. To shi ma aka fitar da ni Najran ɗin nan, shi ma gaskiya na sha wahala a gidan aikin nan. Na sha wahala sai kin ga abun kaman abun za a ji daɗi za a zauna, amma sai ki ga dai wahala irin wannan.
Duk dai wahala ta ƙara ɓarkewa dai.
Kai ta addu'a, eh kai ta addu'a shi ma irin wannan. Da aka kai ni to gaskiya shi wannan gidan ne ni bai ma yi mun ba.
Shi wannan gidan.
Saboda gaskiya irin abubuwan sai da komai na gidan baƙi ne da ja.
Mm, mm, mm. Kamar gidan matsafa?
Baƙi da ja kamar gidan matsafa, baƙi da ja.
Mm.
Kuma idan na zo zan aiki akwai inda ake cewa in na zo sai a ce min kar in raɓa gurin nan, kar in taɓa gurin nan.
Mm, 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 mm.
To gaskiya kuma idan na kwanta ni ma sai kiga kamar ana tsorata ni haka.
Mm.
Ana tsorata ni. To a lokacin gaskiya sai na ce ba zan zauna a gidan ba. Ban ma gaya musu ba saboda in na gaya musu wasu suna cewa an ka ce ai ba za ka ji ban Allah ya haɗa ka da irin wannan gurin ana iya maka wani abun.
Na gane.
Tunda akwai ƙawata da ta ban labari abin da ya ban tsoro, ta ce musu ba za ta yi aiki ba, ina ga ko gidan ne ma aka kai ta, tunda in ka ki zama fa yanzu kin ga ban gidajen nan da na ki zama wata ba za a kuma ɗauka aka yi ba, ba za a ƙyale su ba.
Mm. Mm. Abu za a ƙyale ga wannan sai.
Yar garin taku za a kuma ɗauka a nanata, saboda a lokacin sai muka ringa irin kwamiti haka a tsakanin mu, idan aka kai ki gida kaza kafin ki je za ki ga gida kalar fenti kaza, kina shiga za ki ga kaza kaza akwai kaza, to in kin je kar ki zauna.
Mm. Na gane a ciki eh, kowa na gane duk kun sani.
Kin gane a cikin mu haka muke yi, eh a cikin mu eh. To duk wata tana ga miki tace in aka ce ke kina ina, ai ina gari kaza, to in an kai a gari kaza akwai gida mai kala kaza da kaza da kaza, kar ki zauna a gidan nan.
Eh, na gane duk abubuwa suna zuwa muku.
To kuma ƙawata ta ga min ta ce da ta ce ba ta tafi wasu suka ba ta dabino da ruwa, wallahi tun daga lokacin bata ƙara sanin inda kanta ke sai da ta shekara 3.
A a a.
Sai dai kawai sai ta tura wa kamfani kuɗi da sun ga kwantar ya ƙare ka a kira a ce a kawo wannan, kawai sai su ji alert, su kuma kamfani dama kuɗi suke so.
Na gane kuma kin ga su ba su tuntuɓe lafiyar ki ba kuma ke ma tunda suka ji biki zo ba za su ce to lafiya ƙalau.
Kin gane? Ba za su tuntuɓa ba, eh eh eh. To wallahi sai da ta shekara 3 bata san ta shekara ba.
A ba abinci ba komai?
Ranar da Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen abin, a'a.
Za su bata abinci za su yi komai.
Amma kuma ake take musu kaman ba baiwa ba ta san ma yanda ake take yin abin ba. Amma kuma ranar da ta tsananta addu'a da take ban labari tana ta irin wannan ba, ranar kawai suka ce kai wannan mun gaji da ke, zo mu mai da ke kamfani. Sai da ta zo aka nuna mata cewa ai kwanta da kaɗanta ya ƙare har ta ƙara, sai ta sa kuka. Ita bata san wa'ayin da aka yi har ta kai wannan lokaci haka ba a gidan nan. To ne ma kuma kin ga gaskiya abin da na guda kenan.
Irin wannan.
Sai na yi shiru kawai sai na ɗauki kayana na fito. Ina fitowa daga gidan ba su san na fito ba. Ina fitowa na zo ƙofar gida na tsaya na rinka kiran kamfani suka kiɗa ga tsaki, ashe sun ganni ta kyamara kawai suka kirawo askarawa.
Su masu wasu askarawa kuma
Su ma sai suka kira askarawa. Ni dai ca ne su suka kirawo su, amma kuma tunda gaskiya hanya ce babban titi ne ko su suka zo wucewa suka gani.
suka ganki a tsaye.
Yawwa suna gani na sai suka zo.
A ƙara ƙarɓa ki a sijin.
Eh menene? Sai na ce musu gaskiya gidan aiki ne da mushkila ne ba na so. Gaskiya kamfani zan koma. Ke yar ina ce? Na ce ni yan Najeriya ce. Sai suka ce mini to shikenan in zo za su mai da ni kamfani. To su ma ashe da suka ɗauke ni sai suka kai ni wannan sijin.
Yaya za mu yi?
Da Suka kai ni wannan sijin, amma shi gaskiya ba babba ne kaman wancan ba.
To kuma a kamfani, eh su amma a kamfani in kana ta wannan zille-zillen ka faɗo ka gudu ba ruwan tun da mutane da yawa ne daga nan zuwa nan.
Mutane da yawa ne kuma, amma sannan gaskiya suna rage miki kuɗi.
Idan ana ta wannan abu.
Idan kina wannan zuwa da komawa, don wani lokacin ma bai fi ki samu 20,000 ba.
Na gane kina ta wannan abu kanki kike yi wa dai kenan.
Eh, kina ta wannan, eh, kanka kake yi wa.
Na fahimta.
Sai suka ce min, sai suka kai ni sijin, amma shi wannan ƙaramin sijin ne. Suna ta magana tun da gaskiya ba ma Larabawa ba ne, ban san me suke faɗa ba.
Mm. Mm.
To shikenan muna haka sai suka ce, sai na ce musu ni fa a kamfani nake. Sai suka ce wato gaskiya mai kamfanin mu ba wanda bai san shi a Saudiya ba.
Na ga babban kamfani.
Ba wanda babba babba ne, don ko sarkin garin ma dan uwansa ne.
Mm.
Sarkin garin a yanzu haka dan uwansa ne.
Mm.
Gaskiya an ka faɗe shi ana ɗan shakkarsa tunda su ne masu gari.
Mm.
Kin gane?
To kamfanonuwansa ne.
Kamfanonuwansa ne kuma 'yar aikinsa ce ne.
Mm.
To shikenan in gaya miki sai suka kai ni kam don suna ganin sai na ce ai ni gashi gashi daga kamfanin da nake kaza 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 kaza. Shikenan sai suka ce min to shikenan za su mai da ni kan in damu in haƙuri. To ni ma gaskiya kuka ina ta kuka, aka je aka miƙo min abinci aka bani, ina zaune irin ma an kamo irin 'yan zama ɗin nan haka.
Na gane.
Aka haɗa ni da ni da su, aka haɗa ni da su a cikin gurin.
A cikin gurin.
A cikin gurin. Shikenan muna zaune muna zaune, shi ma dai nan a ɗauke mu ba za a ɗauke mu ba.
Mm.
Ina kiran kamfanin mu, gaskiya na gaya miki sai sun ga dama za su ɗauka.
Tunda abubuwa da yawa.
Idan kika ce za ki tafi banɗaki sai an haɗa ki fa da namiji, sai ya tsaya a bakin banɗakin.
Me ya ja haka ne?
Duk fa gurin a rufe ike, ko ta ina za ki gudu oho.
Ta, ai mu ma dole mu gudu ko sun rufe Allah sai mun buɗe tunda lokaci yayi. Masu sauraro a tara a shiri na gaba.